أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله.
قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Farko muna wa Allah maɗaukin sarki godiya wanda bisa yardan shi da amincewar shi da kaddarawar shi ya kaddara yau ya kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asuba cikin jama'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki karɓar mai ibada da muka gabatar ya sanya mana shi cikin mizanin da yake auna wa shi aiki ranar alƙiyama. Kamar yadda muka haɗu a nan, muna roƙon sa ya haɗa fuskokin mu gina aljanna. Na miƙe ne ba don komai ba sai don tunatar da mu akan hadisi ƙwaya ɗaya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda tunatarwa kullum yana amfani da waɗanda suke masu imani. Ubangiji ta yana cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce ku tunatar, domin tunatarwa ko wa'azi yana amfani da mutumin da yake da imani ne kadai. Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin wani aya na daban, yana cewa idan an kira ku ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillah wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Allah ya ce ya ku wanda ku imani. Sheikh Muhammad Mutar Sha'rawi cikin littafin shi mai suna Nida'atu Rahman bi Ahli Iman ya ce duk lokacin da ka ji Allah ya kira masu imani zai ba da wani special assignment ne. Wannan assignment ɗin ba wanda zai iya amsa wannan aikin yayi sai wanda yake mai imani. Shi yasa Ubangiji sai kira masu imani kadai ya ce istajibu lillah, ya ce ku amsa kiran Allah. Duk lokacin da ga wajen da ake cewa Allah ya ce, to ya zama kana daga cikin masu saurara irin wannan magana ne. Wani rasul da kuma magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da za a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to wannan abun Allah ya ce idza da'akum lima yuhyikum, in suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Me zai rayar da kai da ni shine jin Allah ya ce, Annabi ya ce. Duk wanda ya daina jin karatu ko duk wanda baya jin waɗannan, to kamar ba raye ba ne a doron ƙasa. Allah mu domin sarki ya samu dace. To hadisi da za mu dan tunatar da kanmu akai guda ɗaya a gurguje shine hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan ya hijira daga Makka zuwa Madina, sahabbai suka zauna suna so su ji me zai fara faɗa. Farkon kalman da ya fara fitowa daga bakin shi mai albarka kalmomi ne guda huɗu. Wanda hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yadda. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah lokacin da ya isa Madina, farkon abin da ya fara cewa ya ayyuhan nasu afshu salama, ya ku mutane ku yaɗa sallama. Kun san bayan ya isa Madina ya haɗa yan uwantaka tsakanin sahabbai muhajirun da ansar. Sai ya zo sai ya faɗi wannan kalma, shine farkon abin da ya fara faɗa na magana. Ya ce ya ayyuhan nasu afshu salama, ya ku mutane ku yaɗa sallama tsakanin. Yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Yana da kyau duk lokacin da kaga ɗan uwanka musulmi ka kyautata masa zato, ka masa sallama. Ba ka ga musulmi ka ce masa wani barka ne. Ba laifi ba ne yin wannan gaisuwa na al'ada, amma dai ya zama almuhim abin da zaka gaishe da ɗan uwanka musulmi shine sallama. Ubangiji ta yana faɗa cikin sura ta 4 ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Allah ya ce idan aka gaishe ka da gaisuwa, to ka gaisar da mutum fiye da irin wannan gaisuwan ko kuma ka mai da shi ko tabbacin shi. In mutum ya zo ce maka assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Irin wannan gaisuwa yana da kyau. In ba za ka iya ba, to mai da gaisuwan daidai yadda ya maka, assalamu alaikum wa alaikum assalam. Amma ba mutum ya maka sallama ka ce a sannu sannu ba ko barka ne ko kai ba ka amsa sallaman kowa, wannan ba daidai ba ne. Abdullahi bin Umar da Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, suna zuwa kasuwa kawai su dinga yawo, ba su da wani aiki. Za su ware wani rana aikin da za su yi kawai za su je kasuwa suna sallama ne. Manzo Allah ya ce ko da bishiya ne shiga tsakaninka da mutum in ka masa sallama yanzu, sai bishiya ya shiga tsakanin ku, kuka bi ta bayan bishiya, to ku sake sallama ne. Saboda falala da lada da Allah ya tanada mai yawa cikin sallama. Ashe yana da kyau duk lokacin da ka dan uwanka musulmi ka yawaita yi masa sallama. Shi yasa manzo Allah ya ce ayyuhan nasu afshu salama, ya ku mutane ku yawaita sallama. Sai ce wa aqimu ta'ama, ku ciyar da abinci. Ciyarwa yana daga cikin ibada manya da yake kai bawa aljanna da gaggawa. Idan kana so ka samu aljanna, to ka zama cikin masu ciyarwa. Akwai hadisi cikin Riyadus Salihin wanda wasu mutane da abin da ya faru da sosai da Ubangiji ta yi mamaki.
Mutum ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bako, sai ce wa zai sauke min bakon nan? Sai wannan mutum sahabi ya ce ni ne zan sauke shi. Bayan an tafi gida sai kira matan shi, sai ce akwai abin da za mu sauke wannan bako? Sai ta ce gaskiya babu abinci sai dai na mutum ɗaya kaɗai shine kawai yake nan a gidan nan. Gashi kuma ya zo da bakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yara, ga miji, ga kuma mata, abincin kuma na mutum ɗaya ne. Kuma yanda mu ne za a zo a zaunar da bako ne a masa bayani, sai to ranka rage ka ga fada an ba ku akwai abinci amma babu. Amma su sahabbai ba haka suke ba, sai suka yi plan shi da matan shi, da yake matan irin na zamanin da ne ba na yanzu ba. Suka zauna suka yi plan, ce to abin da za a yi shine ki ɗauko abincin ki kawo, idan kika kawo sai ki zo kamar za ki wuce haka ki ɗebo ruwa, sai kafar ke buge fitila irin a ci balbalin nan ne, yana bugewa sai ki ɗauki fitilar kamar za ki je ki gyara, sai ki daɗe kada ki dawo, ni na san abin da zan yi. Ta kawo abinci ta ajiye na mutum ɗaya, za ta wuce kafa ya ɗan buge fitila, ta ɗauka kamar za ta je ta gyara, ta jima ba ta dawo ba. Bayan ta jima ba ta dawo ba, sai kawai shi wannan sabon sai ce ina ga ba ta samu abin da za ta gyara fitilar nan ba ne, kar mu ɓata lokaci mu ci abincin nan a cikin duhu. Shi ba ko yana sa hannun shi cikin abincin yana ci, ya ɗauka mai gidan ma yana cin abincin, alhali abincin na mutum ɗaya ne. Sai bakon shi kaɗai ya cinye abinci ba tare da mai gidan ya sa hannu ko loma ɗaya ya yi ba, saboda girmama bako na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har aka cinye abincin da safe da gari ya waye suka zo masallaci, manzo Allah sai da ya musu ce wani abinci kada ajaba rabbukum bima sana'tum bariha, haƙiƙa ubangijin ku ya yi mamakin abin da kai tare da wannan bakon jiya, dalilin wannan da kai da matan Allah ya gafarta muku. Waɗannan su ne sahabbai, waɗannan su ne ukuwa islamiyya, yan uwantaka na musulunci yadda ake son juna. Shi yasa maza Allah ya ce wa aqimu ta'ama, ku ciyar da abinci. Ubangiji ta yana faɗa cikin suratul insan ya ce inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Masu ciyarwa suna ciyarwa ne liwajhi llah, saboda neman yardan Allah kadai, ba dan a ce ya ciyar ko dan a ce ya iya ba. Allah ya ce la nuridu minkum jaza'an, ba ma buƙatar wani sakamako ko kuma wani godiya. Magabata sun kasance in za su ciyar da abinci sai su samu hanyar da ba wanda yake bi sai miskini, sai a je buhun shinkafa, ko kuma a samu wani zaure na wani talaka kawai sai a je masa buhun masara ko alkama ko wani abu, yana fitowa kawai sai ya gani. Ko irin sahabbai da suke kwana masallacin nan sai a kulla masa bandar na kuɗi a gefen riga, ya tashi kawai sai ya karo sai ya ji nauyi, ya zo ya bacci a masallaci tsakanin azahar da la'asar irin baccin kailula ɗin nan, yana tashi sai ya ji gefen riga shi ya yi nauyi, ya tashi ya tafi, bai san wanda ya bashi ba sai dai Allah ya san shi wanda ya bayar. Shi yasa Ubangiji ta dace da ai Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutane bakwai da za su zauna inuwa al'arshin Allah ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa, shine wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu, da mutumin da ya ciyar da dukiya hannun daman shi ya bayar, hagu ma bai san ya bayar ba. Shine yana wani aikin alkhairi na ciyarwa wanda suke kusa da shi ba san ma yana yi ba. To irin wannan aiki mai girma ne na shigar da bawa aljanna da gaggawa. Yana da kyau ka koyi wannan, ka samu wani waje ko mai kunu da kosai ne, ka ce to duk rana wanda ya zo zai sha kunu wani talaka haka a ga ₦1,000 na a bayar da shi sadaka, amma kar a san wani ne. Ranar alkiyama za ka yi mamakin layin da Allah zai baka. Allah ya ba mu ikon aikata irin waɗannan ayyuka ɗin. Abu na uku a gurguje saboda lokaci shi ne manzo Allah ya ce wasilul arham, ku sadar da zumunci. Abubuwa guda huɗu ya faɗa. Na farko shine ku yaɗa sallama, na biyu ku ciyar da abinci, na uku sai ce ku sadar da zumunci. Ya zama zumuncin dan uwanka kana sadarwa, shi kuma zumunci ba sai mutum yana zuwa maka kafin ka je mai ba, ba sai mutum yana baka kafin ka je wajen shi ba, a'a, zumunci ana sadar da shi ne domin neman yardan Allah. Wani sahabi ya kama hanya zai je gaishe da yan uwan shi, sai Allah ya tura masa mala'ika na musamman ya ce masa ya je masa tambaye, sai ce wani ina za ka je? Ce zan je gaishe da yan uwana ne. Ya ce idan ka je akwai abin da za ka samu na wani riba da suke baka, shin za su baka wani abu ne in ka je zai baka kuɗi ko abinci ko wani kayan alatu? Sai ce a'a, zan je ne kawai in gaishe shi saboda neman yardan Allah. Sai ce to wannan hanya da ka kama ni mala'ika ne Allah ya turo ni, yana gode maka kuma ya baka aljanna dalilin wannan. Haka zumunci an ciro shi ne daga sunan Allah madaukakin sarki, daga Rahman, daga Rahim aka ciro sunan, ma'ana an ciro daga Rahman aka ciro Rahim. Duk wanda ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi da Rahman, duk wanda kuma ya yanke zumunci Allah zai yanke shi, domin da aka raba kason komai na lada sai zumunci aka rataya shi a jikin al'arshi. Sai ce ya Allah, kowa ka faɗi ladan da in yi za a bashi, amma ni ba ku gaya mun ladan da za a bayar ba wanda ya sadar da ni. Sai Allah ce daga sunana ne na ciro ka, duk wanda yake sadar da zumunci Allah zai sadar da shi da rahma, wanda kuma yake yanke wato Allah zai yanke shi.
Haka ku sadar da zumunci yan uwanku ko da ta hanyar waya ne, ko da ka kira ɗan uwanka ne ko ɗan uwanka ko wani ka gaishe su, ka ce kwana biyu ban jiya kuke ku gaishe su. Kada ka ɗauka dan kai ne Allah ya baka dukiya ko ya baka shekaru sai na ƙasa ne su kira ka. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi je gidan ƴar shi na Fatima ya gaishe su, ya duba ya suke. In ya je wani waje ya samu wani abun alatu ko wani abun alkhairi, yana cewa akwai ma ƴata na Fatima, saboda ya je lokacin da suka ba su ci abinci ba, da suka ba ci abinci ba da shi da Sayyidina Umar da kuma Abubakar, aka yanka ɗan akuya aka ba su, ɗan maraƙi aka ba su, sai ce a ɗauki naman cinya ɗaya a kai ma ɗar na Fatima, ta daɗe bata ci nama ba, tana gidan aure amma bai manta da ita ba. Yana sadar da zumunci duk da cewa shi ne babanta kuma shi ne annabin Allah. Na haka zumunci ba wai sai daga ƙasa ya je sama ba, daga sama ma yana iya zuwa ƙasa. Mu yi ƙoƙari mu kama wannan ɗabi'a, ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'u da ke kai mutum aljanna kuma Allah ke gafarta mutum da gaggawa. A ƙarshe a gurguje shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sallu bil layli wan nasu niyamun. Ku yi sallah cikin dare a lokacin da kowa ke bacci. Ya kai dan uwa, ka ware wani lokaci cikin dare ka dinga ganawa da Allah. Ubangiji ta'ala yana yabon masu sallah cikin dare wurare da dama cikin Qur'ani. Kaɗan daga ciki shine Allah yake cewa ya danganta sunansu da cewa bayin Allah ne mai rahma. Duk wanda Allah zai ce wannan bawa na ne ni mai rahma, bai ce bayawan Allah ba, sai ce bayin mai rahma. Ya danganta su zuwa ga rahma saboda aikin da suke yi. Allah yana faɗa cikin sura ta 25 suratul Furqan cewa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna. Sai Allah ce wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Sai Ubangiji ya fara kawo sifofin su, ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su ne wanda suke kwana da daddare suna yi ma Allah sujjada da kuma tsayuwa suna bautan Allah. Allah ya faɗi mutanen da zai sa aljanna cikin suratul Zariyat sura ta 51, sai ya fara kawo sifofin su, ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Sai Allah ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne daga cikin dare suke yin bacci. Annabi Suleiman yana ƙarami sai maman shi ta kira shi ta masa wasiya. Ta ce ya bunayya la taksuru nawma fil layl, ya kai ɗana kar ka yawaita bacci cikin dare. Domin yawaita bacci cikin dare yana sa mutum ya tashi ranar alkiyama talaka, bai da ko sisi a lahira, ma'ana bai da wani aikin da zai presenting har ya ishe shi shiga aljanna. Da kai kana so ka je lahira kana cikin masu kuɗi, irin kuɗin lahira shine ka dinga ƙoƙari kana tashi cikin dare kana ibada, ko da na fila raka'a biyu ne. Al-imam Warshu da ya tashi cikin dare yana karatu kawai sai ya dan kwanta ya huta, sai an farki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masa. Manzo Allah sai ya zo masa a farki sai ce ikra ya Warsha, ikra ya kai Warsha. Sai Annabi ya fara karatu a bakin shi. An ce daga lokacin har ya koma zuwa ga Allah kowane rana sai ya tashi cikin dare ya yi sallah. In ya tashi kuma ya karanta Qur'ani sai haske dinga fitowa daga bakin shi, sai tulare almiski ya dinga mamaye duk inda ke karatu har sai in ya gama karatu din. Al-Imam Ahmad bin Hanbal an ce a kowane dare dai sai ya yi nafila raka 300. Kowane dare ɗaya sai ya yi ma Allah nafila raka 300. Waɗannan mutanen fa aljanna da suke nema shi muke nema. To ba nan mu iya irin nasu ba, amma kada ka bari har zakara ya fi da ƙoƙari, kamar yadda Luqmanul Hakim ya gaya wa ɗan shi, ya ce kai ɗana kar ka bari zakara ya fi da ƙoƙari. Zakara a lahira ba za a mai hisabi ba, amma kai za a maka hisabi. Ka zo lahira zakara ya tashi ƙarfe 3 ƙarfe 4 ya cara ya yi tasbihi wa Allah, kai kuma da za a maka hisabi ka zo kana bacci. Wannan ba daidai ba ne. Don haka mu ware wani lokaci cikin dare ko da na fila raka ɗaya ne, ko ka tashi ka yi wuce ɗin nan raka ɗayan nan, to yana da kyau da a ce yau ka kwana cikin dare kana bacci. In baka iya wannan ba to yi ƙoƙari ka zama ka samu sallan asuba cikin jama'a. Kuma annabi ya ce man salla subha fil jama'a fa ka'annama qama al-layla kullahu. To wanda ya sallan asuba cikin jama'a, Ubangiji tare zai ba shi lada kamar ya kwana cikin dare yana sallah. Muna roƙon Allah ya taimake mu ya ba mu ikon aiki da wannan ɗabi'u guda huɗu da manzo Allah ya tunatar da sahabbai shi lokacin da ya je Madina. Aiki ne kowanne daga cikin da yake buƙatar bayani faɗaɗaɗɗe mai yawa saboda lokacin mu takaitacce ne. Sannan kuma aiki ne da yake iya kai mutum aljanna kowanne ɗaya daga ciki. Allah muke roƙo da ya amsa mana abubuwan da muke na alkhairi, kuskuren Allah ya fi mana. Kamar yadda muka bayar mana roƙon Allah ya kuskuren mu gina aljanna. Iyaye da suka yi sanadiyyar zuwa mu duniya Allah ya saka musu alkhairi. Malaman mu Allah ya saka musu alkhairi. Yan uwa kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ka biya mana. Wannan zaɓe da muke fuskanta kwanaki masu ɗan zuwa kaɗan, Ubangiji ta Allah muke roƙo muke kaskantar da kai zuwa gare shi ne zaɓa mana abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu ga addininmu da kuma ƙarshen al'amuranmu. Allah ya ba mu shugabanni na gari masu adalci masu tausayi. Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa da sauran ƙasashe na musulmai gaba ɗaya. Kamar yadda muka haɗu nan, Allah muke roƙo da ya biya wa kowa bukatun shi na alkhairi.
Allah kuma ya haɗa fuskokin gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.